Barkanmu da dawowa a cikin studio mu na Gaskiya Plus TV da kuke kallon shirin nan na tattaunawar fatake kai tsaye akan Gaskiya Plus TV da kuma Facebook, Gaskiya TV Facebook page, ko kuma kan ainihin manhajar nan taku da kuka sauke a wayoyinku ko kuma waton kwamfutar tafi da gidanka da ake cewa laptop a turance, RCS TV kenan. Za ku iya zuwa kuna kallon mu kai tsaye. Na bari in address wannan issue. Wannan sa turo sako, Abdul Muhammad Sani Yaro ce, "Salamu alaikum Gaskiya TV Plus, Abdullahi Muhammad Sani Yaro ne daga jihar Niger, Minna." Ka ce ba al'ada ba ce, okay, it's untraditional yadda suka sa abincin karban baki a tebur ba, it should be on a mat. Ka ce and yadda Fatima take dress, ya kamata ta rinka sa hijab ko gyale, ko da yake kila al'adunku ne a Ghana. Fatan alheri. Nan kaga kai da kanka ka ɗauko magana, sai kuma ka ba kanka kusan amsa. Farko ka ce zancen untraditional yadda suka saka abinci, ba kila baka yi wani karanci ko wani bincike kan al'adun Ghana ba. It's possible tabarman akwai ana amfani, akwai kuma possibility ba amfani da tabarman, kan teburi ake komai. So wannan lamari ne na al'ada, dorawa teburin al'ada ce da yake a gidaje da yawa in kaje, amma bisa tsarin al'ada namu na malam Bahaushe, mun sa tabarma ake komai. Sannan kuma kayi maganar zancen shiga da Fatima, wanda ina ji mutane da yawa sun ɗau raise wannan concern, ka ce ya kamata ta rinka saka hijab ko gele. Nam bisa al'ada a Ghana, duk da za ka zo za ka ga ƙasa ce da wasu yare ga sunan muna nan daban-daban, amma duk Bahaushe da ya zo ya bi shi ma ya riƙe al'adunsa. Da aka ga je unguwanni da ga ka bahawan da ka shiga kawai, in ma ka ce wata unguwa a tarayyar Najeriya, don da ga Hausa ake yi, sa manyan kaya, ana sa huluna, shiga na malam Bahaushe, ana duk abin da ake. To amma cuɗanya da ainihin 'yan ƙasan yasa ya sa su da yawa 'yan mata dai, mace dai da bata aure ba, ɗaya ne za ka gansu kila da wani hijabi ko wani abu, haka suke shiga, haka yake. Kuma ka tambayi duk wani wanda yake yana zuwa Ghana. Amma kuma al'ada ce, amma ba shi wai ke gwada a an kauce da wai addini ko na a'a, ana sallah, ana duk abin da ake, amma al'ada ce ta ƙasar da yake an ɗauka kuma ana tafiya haka. In ka duba fatake, shiri ne da aka gina kan al'adar na malam Bahaushe, amma na wasu na ƙasashe daban-daban, domin akwai al'ada na kowace ƙasa. Akwai ƙasashen da yake duk macen da za gani, kai mace ma ba za ta sa gele ko dan kwali ba sai in ta tsufa. Suna nan a cikin Afirka, ka je ƙasashen Gini da wasu abubuwan nan.
Senegal ma.
Da yes, ba ga matansu ba su ba ma ba ruwansu ma da dan kwalin su, kuma nasu culture kenan, al'ada. Shi yasa mu samu wannan fahimta mu yi aiki da shi. Na bari mu zo mu ci gaba da tattaunawa mu. Bari in fara da ke Fatima akan wannan scene. Mumuni abokin Gwadabe, akwai scene ɗin da aka gwada ya zo yana san magunguna wajen magunguna ko warin kuma wai akwai magungunan wai bai son ya tsufa, akwai maganin da in aka shafa mai zai riƙa ji babu komai da aka ji riƙa jin kansa kaman yaro. Akwai irin wannan mutane, amma ya kike perceive suke cikin society? In ka girma ka san ka girma.
Ni dai akwai wani abu da mana ke cewa, in muka ce mata, "Mami, a bar ma yara," shi ta ce, "Muka bar muku kun bata."
Shi ne wannan.
Irin shi ne nashi. Yanzu haka ga iya yi sufa, kowa ya gan kamar ya yi sufa. Ko da ma yana so ya kara mata ma ya yi, don ba mai kuɗi ba ne. Da mai kuɗi ma ne ma sauƙi ne, domin muka duba yariyan Nigerian ga Regina Daniels, duban mutumin da ta aure sofo ne, gram ya haifi babanta ma ko ummanta. Amma domin yana da kuɗi ta aure shi ko to shi wanga bai da kuɗi, yasa best way da zai yi ya duba kanshi da kyau ke ne ya samu macen da yake so. Maybe in Fatima kuma ta gan kamar He still looks young. Maybe ta doki wannan da
Mu yi hakuri, mu kin shigo.
Sarauta. In fact, ina so kuna wanga magana. Sarauta, Mumuni yana so ete ya yi tawafi. Yadda ya zama haka dole ya saura, bai sakewa.
Da shi ma shirin shi Sa irin Two in one.
Dollar ba. Dollar ba.
No, no, ba ruwan shi.
Ali
Duba young man.
Kin gani?
Duba young man.
1971. Don Allah ku bar.
Duba young man.
Duban da furfura ya rurrufe ko ina, yana neman Wani abu.
Rayuwa.
In yana so ta je ya nemi kudi, in ya je ya zama mai kudi ya samu mata ya aura.
Rayuwa ne.
Amma bai da shi yasa ya zauna wanda yake ya manage kan shi haka nan.
Maybe ma ya yi baki kunya ma, kamar karshe ma shi ma Umu, Fatima za ta.
Allah ya kiyaye.
Kalli, look at this young, Kalli young man.
kiyaye. Ai gara gara ma Gwadabi. Don Allah duba, duba.
Amma shi Nashi da na Gwadabi nan, ina ganin karshe dai Gwadabi ya show shi pepper.
duba.
Anyway, wannan wani magana ne da ba mu zo wajen ba. Imam Musa, Allah, wallahi, wallahi, wallahi ba ta cikin gidan nan. Anyway, Imam Musa ya ce, "Salamu alaikum Musa Ismail, suna na Isa, na gaskiya muna jin daɗin wannan shiri." Sai Fatima kawai karanta messages mutane wani.
A ga mai kanyo mai bo. Ka gani ko?
Ya ne me aka yi?
Yo.
Abin mu yi hankali ce aka in mun yi wai show me your friend, I'll show you your character. Ah, ni yanzu ban gane muku ba. Me aka yi ne?
Amma Gwadabi ma bai gaya mai gaskiya. Shi Wannan magani ya bar.
Me aka yi? He wants to look young.
Which young?
The man wants to look young.
It's money that will make him look young. So you should go and look for
Fatima Mujtaba kika ce, "Salamu alaikum, gaskiya shirin Fatake yayi kyau sosai, ina son acting din Aunty Wandiya, yana burge ni." Bariya Nince, okay, kika ce, "Nice costume." Thank you, mun gode. Sai Ifizi Zamani kace, "Salamu, barka da warhaka, amma wane ne mahaifin Fatima?" Wale mu ta gaya muku, ita ta je ta yi wannan bincike. Firdausi Yahaya Aliyu kace, "Salamu alaikum, the film is so interesting gaskiya, amma wannan mutumin da ya ba da auren Fatima shi me manufarsa ne? Har yanzu I don't understand. Fatan alheri." Fatima Yahaya Aliyu kika ce from Kano State. Ban understand ba, kika ce da ya ba da auren Fatima ko ya bata? Okay.
Ya bata maybe.
That's what she wants to. Okay, to shikenan, Firdaus Yahaya Aliyu, ki ci gaba da bibiya, definitely za ki san manufar wannan mutumin da kika ce ya bata auren Fatima. Wannan ce, "Salamu alaikum, wato gaskiya ma'aikatan fim din sun yi kokari sosai, amma akwai bukatan Ahmed ya nuna mana menene ra'ayinsa akan Fatima, kar ya zama munafiki. Amma meye matsayin so yar dan uwan Fatima da yake mata? Shine kai baka gane ba." Okay, kama wannan na tambaya kai yi domin akwai issue shi akwai. Anyway, ba mu sani muka bude phone lines ko kuma ra'ayin ku da kuke kallon mu. Akwai aure tsakanin Mummuni, ya halatta Mummuni auri Fatima? Because mahaifiyar ainihin Fatima ita ce kanwarsa.
Babu.
Shikenan, wata ta yanke hukunci babu. Mun sani ba ko ba kuna da.
Ko akwai, yanzu haka mun kare, babu. Ko akwai, babu yayi.
Okay.
Akwai chance.
All right.
Stop talking about chance.
Ashmar Ibrahim kace, "Gaskiya Gwadabe ya bani mamaki abin da ya ma Fatima, su Anti Wandiya ma an samu na banza yadda ta kwashe abincin." Iye.
Eh mana.
Aka yi.
A.
Ina da
Ta roki nama ma ba ba ta ba.
Ya san.
Ya gamu da ngwayya.
Na ga na sa. Ke duban da ta yada ma abincin nan.
Duban ma tana gulma ma kuma tana kuma rike da drink.
Ok, Muhammad Ibrahim Bari Macina kace daga jihar Yobe a Najeriya, kace hakika Gaskiya Plus muna jin daɗin shirye-shiryen ku, sai dai ni fa har yanzu ban samu daman kallon wannan fim ɗin naku na Fatake ba. Don Allah ina so ku faɗa min lokacin da kuke nuna wannan fim ɗin a gaskiya. Ok, tun Lahadi ne da karfe 8 muke gwada episode, to amma karfe 8 agogon Ghana kenan, kenan 9 agogon Najeriya, amma 11:30 na dare a wannan ranar Lahadin ana mai kuma maimaitawa.
Sai kuma Litinin ana maimaitawa da safe ƙarfe 7. Sai gashi yau Talata sai da aka maimaita, sannan muka zo muke wannan shiri na tattaunawar fatake. Gobe ma za a maimaita, Juma'a. Daga akwai ainihin lokutan da za mu saka da ake maimaitawa, yasa in baka kalli episode ba ranar Lahadi, za ka iya kallo cikin mako har ya kai mu ga wato ranar da za kuma maimaitawa. Masu ɗaukan nauyin wannan shiri mai dogon zango, matuƙa kamata yi mu yi maganansu. Akwai ainihin musamman ma ku mata da yake kuna yawan fatauci, kuke zuwa barin nan Ghana ku je Kano don sayan kayayyaki, musamman ma atamfa. To, Nura Mai Damask, wato gidan atamfa kenan, wana ɗaya daga cikin wanda suke ɗaukan nauyin wannan shiri mai dogon zango na fatake, wanda duk atamfa dai, in dai aka ce atamfa ne, za ka je Kano ka je ka siya atamfa ka zo. Masu bin wannan hanya kuma zuwa Kano dai siyan atamfa sun san abin da nike faɗa game da ainihin Nura. Akwai kulawa da baƙi, yana da gidan da yake aje baƙi ma musamman da suka fito daga nesa. Sannan kayansa kuma suna zuwa cikin farashi mai rahusa. Sannan akwai security, lamarin tsaro, don duk wanda ke zuwa harkar fatauci yake zuwa business, inda yake mai da hankali kenan, akwai wannan tsaro da za a baka. Sannan suna da waton tsari da za a iya turo da kuɗi ma a haɗa kaya, yadda za a yi kayan zo ma, in Kumasi kake nan ko Accra, in Najeriya ne, kowace jiha kake, akwai yadda za a tura ma. Wannan abu ne da yake Nura Mai Damask yake yi. In kuka je shagunansa, musamman number 8, a wato Bayajidda, gidan Inuwa Mai Mai, da yake akwai wato a nan, waton kantin Kwari Market, cikin Kwari Market kenan daga Kano, a nan za ku iya samun waton Nura Mai Damask. Nan masu kuma ɗaukan nauyin shirin akwai ainihin shayi na ZY Black Tea. Na jin kuna ganin tallace-tallacen su, wanda su ma shayin ko ina kuna iya samu waton abin nan. Sai kuma Salim Transport, wanda ke shi ma mota ne da yake na ɗaukan ainihin fasinjoji daga nan Accra zuwa Lome, zuwa Parakou, zuwa Maradi, wanda su ma za ku iya samun su. Duka wayannan suna tallafawa wannan ainihin shiri mai dogon zango na fatake, wanda suke mara muna baya muke iya tafiyar da al'amura. Nan bari mu duba ainihin abinci. Na ga ana maganan zancen, me ake ce mata, Wandiya, da yake ba ta so al'amura. To amma da aka zo wajen cin abinci, gaba-gaba take. Ita kenan. Bayan wannan ta zo ta tafi gidan su Jarmai, inda ta je ta samu wacce take mata a gun mahaifin Jarmai, Alhaji Jakada. Nan ma kuma me za ku ce? Shi Wandiya lamarinta ya kai inda ya kai?
To, ai munafiki dai da ka gan shi she ba wani dai gaya maka ba. Don da ta kai gidan, da ta yi sallama, ina jin kowa ya ji amsan da matan ta bata, da irin amsawan ta da ta yi mata, tarbo ta gidanta. Ta san akwai abin da ya kawo ta. Okay. So sababbin aikinta ne, an riga an san ta da shi. An riga an san ta da shi. Don ce da ta tambaye ta, zuwa na kin zo, wai ta je gaida wani ne ta shigo.
Ta shigo.
Sai ta ce mata ko dai akwai abin da ya kawo ki. So meaning ta san akwai abin da ya kawo ta. Ba sababbin aikinta ba ne. Ba abin da ta, like,
ba sabon abu ba ne, abu ne da yake tana zuwa ta yi wannan tsegumi a gida.
gulma ne A yi kadan, a yi nan, a yi can. Yasa.
To amma wannan ta zo fact finding ne, ta zo neman ganin maganar don saboda don ta bar gidan ne.
Eh, tana ga me ke faruwa, ya kamaci kamin wani ya samu information, ya kamaci ita ta zamanto first.
So ga shi nan kenan, ta zo ne ta ji menene.
Eh, kamin a ji shi bakin wani, su mu manya ya kamaci a ji shi bakin mu.
Okay.
Eh, so abin da.
da ta zo ta tabbatar
Ta zo ta tabbatar ne.
Zara, sai sa Wandiya, na ga mutane da yawa na ma son acting ɗinta. So is it abin da ake so kenan, wannan role da ta play?
Ni ko ni ma na ji daɗin role da ta play.
Tana buga fire.
Kowa ya so ya yi bincike, ya gane Me ke faruwa? Domin su duka an involve su ciki, suka zauna, maybe suna da ababen da za su yi. Sai suka forfeit waɗannan duka, suka bar waɗannan duka. Suka zauna jiran baki, she bakin ba su zo ba. Kuma ita da uwar Jarma.
Jarmai nan.
Abuyoyi ne, tana mata
Tana zuwa tana mata kitso. So ba gida ba ne da yake bakonta, tana iya ta zo
tana shigowa gidan, kuma sun saba fira. Mai yiwuwa ma sun tun fara firan Fatima ma ba yau ba.
It's possible, yes.
Isa ni dai na gani ba komai.
It's normal, amma Amma wanda wani manufa ta zo.
It's normal.
Sarauta.
Amma Da shi nan ni ban understand.
Da wani manufa ta zo.
You should.
Wannan dai ni ban understand.
Ah, no, a ta saboda can gida an ce za a zo.
You should. Zauna, za a zo a yi aure, kuma ta san wanda ke tare da Fatima.
Za a yi baiko.
Ta san tsakanin Fatima da Jarmai akwai wani alaka tsakanin su. Da aka zo aka zauna za a yi, ta ga kamar abin bai yi ba. Da wani ya zo ya bata information, kuma tana kaman chale hot cake, bai kamaci a bari ya sanyi ba, kamaci Kamin wani ya samu information, ya kamaci mu mu samu mu je mu fallasa.
Ya kamata ta samu information. Okay. Okay, Firdaus Yaya Aliyu ta komo wai, "Salamu alaikum. What I mean is that wanda ya ba da aurenta, wato Mummuni, abokin Gwadabe kenan. Meye manufarsa kuma waye shi a ya ce waye shi a gare ta?" Kenan yana tambayan zancen Gwadabe.
Batun
Shi Gwadabe abokin Abokin kawunta ne.
Rafa.
Sai da Firdaus Yaya abin da yake shi Gwadabe aboki amini ne na kawunta.
Ca nake tana Mummuni.
Tana tambayan wai shi Tana tambayan ainihin aurenta na Mummuni abokin Gwadabe kenan, me manufarsa kuma waye shi? Okay, uncle ɗinta ne.
Uncle ta ne.
Kawunta ne, wa yake ga mahaifiyar ainihin Fatima, yasa abin da yake kenan. Sai Muhammad Nurul Haq da kace, "Salamu alaikum, ina jin daɗin wannan movie sosai da sosai, na tausaya wa Fatima da uwarta." Sai wannan sako, bari mu je mu karanta wasu saƙonni da suka zo kan WhatsApp da kuka turo. Sai wannan sako da ya zo inda ake cewa, "Gaskiya sarauta, baban jarumai ya yi saurin yanke hukunci. Naku ne jihar Jafar daga Tripoli, muna jin daɗin muku sosai." Sai wanda ya ce, "Salamu alaikum Gaskiya TV, ina yi muku fatan alheri da kuma fatan Allah ya muku jagora, amin. Daga Rahama Umar Sanda." Rahama da na sani.
Hajiya Rama.
Ah, ok, na ji daɗin wannan sako. Rama Umar Sanda, mun gode, Allah ya saka da alheri. Sai wani ya ce, "Salamu alaikum, ina muku fata alheri, musamman kai mai gabatar da wannan tattaunawa tare da abokan aiki. Allah ya daga darajar ku baki ɗaya ba tare da Gaskiya Plus. Mu sha kallo lafiya. Sako daga Awal Enterprise Nigeria Limited, Kano, Ƙofar Wambai." Sai kuma wannan sako da ya ce kuma ya naga komfi kun kawo mata a tattaunawan ne, ba kwa kawo maza. Za mu kawo su, sha kurumin ka, fitar da hankalinka. Tattaunawan ma ai ina jin wannan shine karo na biyu, shi yasa za ka ga maza, za ka ga different people, za ka ga ma wasu artist daga Najeriya musamman da mu ɗauko takanas su zo su zauna nan. Surprises na dan da yawa akan wannan shiri na tattaunawar Fatake. Sai wannan ya ce, "Salamu alaikum, muna jin daɗin shirin Fatake, muna muku fata ne. Sako daga Tijjaniya Aliyu Ahmed, Najeriya, Kano, Ɗorayi." Sai wannan ya ce, "Salamu alaikum Data Usman Libya again. Anti wanda za ta dace da Gwadabe domin tafarkinsu ɗaya a munafunci."
Sosai. Perfect match.
So kara shi kara da Hummu da Zara, I wish you the best. Ana gaida ku.
Thank you.
Amma me perfect match nan?
Mun gode.
Me perfect match da
Aikin hannunsu na yin kyau. Shi yasa kaga za su yi daidai.
Gwadabe na faɗin gaskiya. Wendiya kuma na Sa, masu gaskiya biyu dai sun su zauna.
faɗin gaskiya. So
Haka nan ne. Haka nan ne, a ringa faɗin gaskiyan.
Shi ne wannan ya ce wai matsalata da Wandiya kawai ita ce ba ta yi wa mijinta biyayya, ga kuma munafunci. To gashi nan kin yana wato da wani wai ba ta yi wa mijinta. Yes, that side ina son mu duba. Domin san character ne da aka build. In kun duba mijin, gashi dan tsamurarre, ita kuma Allah ba tana da jiki, amma lamarin yadda take daga murya a kan shi, mutane da yawa, me da ku ce akan wannan? Is it because of the body ko dai a'a don dai karata ne da aka kuma menene darasi a cikin wannan?
Akwai mata da suke haka.